Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayyana cewa bai taɓa tsammanin mambobin ƙasashen Yammacin Afirka na ECOWAS za su zaɓe shi ba a matsayin shugaban ƙungiyar. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta gurfanar da dakataccen gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kama wasu mutane 13 'yan ƙasar China da suke haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a jihar Kwara. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa aƙalla ƙananan yara 300 ne suka mutu, wasu kuma suka ɓace a ƙoƙarinsu na tsallakawa zuwa Turai. Kanin labaran kenan, sai ku biyo domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 26 ga watan Zulhijja shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Yulin shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa bai taɓa tunanin mambobin ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka ta ECOWAS za su zaɓe shi ba a matsayin shugaban ƙungiyar. Tinubu ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a lokacin da ya karɓi baƙuncin jagorancin shugabannin Majalisar Dattawan Najeriya Sanata Godswill Akpabio da sauran 'yan majalisar. 'Yan majalisar sun kai ziyarar fadar shugaban ƙasar ne da ke Abuja domin taya shugaban murnar zama sabon shugaban ƙungiyar ta ECOWAS. A yayin jawabin shugaban ƙasa Tinubu ya ce matuƙar ana son Najeriya da sauran ƙasashen Afirka su samu ci gaba, wajibi a rungumi tsarin dimokuraɗiyya. Tinubu ya ƙara da cewa zaɓen da ƙungiyar ta yi masa na buƙatar jajircewa da zage dantse da aiki tuƙuru. Shugaban ya ce ba zai bai wa 'yan Najeriya kunya ba wajen ganin sauke nauyin da aka ɗora masa. Shi ma a yayin jawabinsa, shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio ya bayyana cewa Tinubu a matsayin shugaban ƙungiyar ECOWAS hakan ya nuna yarda da sauran takwarorinsa na ƙasashen Afirka suka yi. Akpabio ya ƙara cewa majalisun tarayya za su ci gaba da goyon bayan shugaban domin ganin ya sauke nauyin da aka ɗora masa tare da ci gaba burin da kyautatawa Najeriya. A nan kuma hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta bayyana cewa ta gurfanar da dakataccen gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele a gaban kotu. Gurfanarwar na zuwa ne bayan umarnin da wata babbar kotu a birnin tarayya Abuja ta bayar a ranar Alhamis. Kotun ta bai wa jami'an na DSS umarnin cewa ta gurfanar da Emefiele cikin mako ɗaya ko kuma ta sallame shi. DSS ta gurfanar da Emefiele ne sa'o'i kaɗan bayan umarnin da kotun ta bayar, wanda hakan ya sanya mai magana da yawun hukumar Peter Afunanya ya sanar da bayar da umarnin gurfanar da shi domin yin bincike da ga kuma domin yin biyayya ga umarnin kotun. DSS ta gurfanar da Emefiele ne a ranar Juma'a 9 ga watan Yunin da ya gabata bayan shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dakatar da shi daga kan muƙaminsa na gwamnan babban bankin ƙasa. Bayan dakatar da shi, hukumar ta DSS ta kama shi, amma har kawo yanzu ba a bayyana tuhume-tuhumen da ake yi wa dakataccen gwamnan babban bankin ba a gaban kotun. Kafin gurfanar da Emefiele a gaban kotun, babban lauya a Najeriya mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana SAN ya bai shawarci hukumar ta DSS da ta bar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta DSS da ta EFCC ta gurfanar da Emefiele a gaban kotun sakamakon zargin sa da ake yi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa. Falana ya bayyana cewa kamata ya yi da zarar hukumar ta DSS ta kammala bincike a kansa ta aike da shi zuwa ga hukumar ta EFCC domin gurfanar da shi a gaban kotu. A nan kuma Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da yi wa kundin kasafin kuɗi na shekarar 2022 da ta gabata kwaskwarima. Jaridar The Cable ta rawaito cewa bayan gabatar da ƙudurin ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan majalisar tarayya suka amince da ƙudurin da.
Da ya fito daga fadar shugaban ƙasa ba tare da wata doguwar muhawara a kansa ba. A yayin zaman majalisar da ya gudana a ranar Alhamis, shugaban masu rinjaye a majalisar, Honorable Julius Ihonvbere, ya ce bayan gabatarwa da majalisar rahoton, sauran mambobin majalisar suka amince da batun. 'Yan majalisar wakilan sun amince da wata takarda da shugaban ƙasa ya aike musu a ranar Alhamis, inda ya nemi da a baiwa gwamnatinsa damar kashe wasu kuɗaɗe har naira biliyan 819 da wato da ba sa cikin kasafin kuɗin. A cikin kundin da shugaban ya nemi amincewar majalisar, 'yan majalisar za su amfana da naira biliyan 70 daga ciki, yayin da talakawan ƙasar su ma za su amfana da nasu kasafin da sauran ma'aikatan gwamnatin. Matakin shugaban majalisar ya bayyana cewa Mataimakin shugaban majalisar ya bayyana cewa kuɗin da gwamnatin za ta ware musu zai tafi ne a wajen walwalarsu da sauran matsalolin da suke fama da shi. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma karanta labaran mu a matashiya.com ko ku bayyana mu ra'ayin ta kan namba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi naira 30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan naira 10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi naira 2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kama wasu mutane 13 'yan ƙasar China da ake zargi da haƙar ma'adanai ta haramtacciyar hanya a jihar Kwara. Kwamandan hukumar ta EFCC shiyar Ilorin, Martial Nzekwe, ne ya bayyana hakan a lokacin da yake ganawa da manema labarai. Martial ya ce an kama mutanen ne a ranar Laraba a cikin gandun dajin gwamnatin jihar da ke garin Ilori a jihar. Kwamandan ya ƙara da cewa daga cikin mutane 12 maza ne, yayin da ya kasance mace ɗaya. Nwezikwe ya bayyana cewa an samu nasarar kama su ne bayan wasu bayanan sirri da aka samu a kansu ba tare da sun biya haraji ga gwamnatin tarayya ba kamar yadda dokar ƙasa ta tanada. Kwamandan ya ce a binciken da suka gudanar a kansu sun gano cewa kafin a kama su mutanen sun riga da sun gama mamaye mafi yawan dukkanin ƙananan hukumomi 16 na jihar ta hanyar haƙar ma'adinai ba tare da neman umarni ba. Kazalika ya ce ya zuwa yanzu sun fara gudanar da bincike domin gano maɓoyar wasu 'yan Najeriya da suke haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, tare kuma da gurfanar da su a gaban kotu domin yi musu hukunci. Wata ƙungiya mai suna Save Nigeria Movement (SNM) ta yi kira ga Shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya yi taka-tsantsan da tsohon gwamnan jihar Ebonyi David Umahi. Shugaban ƙungiyar, Rabaran Solomon Sameka, ne ya bayyana hakan a ranar Laraba a birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar ta kuma aike da wani jawabi ga jaridar Legit Inda ta ce Sanata David Umahi yana neman saka ɗan uwansa ya zama minista a gwamnatin Bola Tinubu. Shugaban ƙungiyar ya kuma buƙaci da Bola Tinubu idan zai naɗa ministoci ya naɗa ɓangarori daban-daban domin samun zaman lafiya a yankin kudu maso gabas. Ƙungiyar na zargin David Umahi da maida sha'anin mulkin jihar ya zama tamkar gadon danginsa, wanda hakan ka iya kawo cikas ga zaman lafiyar jihar. Ƙungiyar na zargin Umahi da baiwa ɗan uwansa na jini kuma jigo a jam'iyyar APC a jihar domin ya samu kujerar minista a mulkin Tinubu. Shugaban ƙungiyar ya ce ganin jita-jitar ya yi yawa ne ya sanya suka ankarar da 'yan mutane game da bayar da sunan Austin Umahi domin ya zama minista. A nan kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa akalla ƙananan yara 300 ne suka rasa rayukansu, wasu kuma suka ɓace a cikin shekarar da muke ciki a ƙoƙarinsu na tsallaka tekun Baharum zuwa Turai daga arewacin Afirka. A wani rahoto da Hukumar Kula da Ƙananan Yara a Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta fitar, ta bayyana cewa jiragen da yawansu sun kife a cikin ruwan, wasu kuma da dama suka ɓace ba tare da an gansu ba. UNICEF ta bayyana cewa ɓacewar wasu mutane ya sanya ba za a iya gano adadin yaran da lamarin ya ritsa da su ba. Hukumar ta ce ya zama wajibi da a tashi tsaye a ƙara sanya dokokin da za su bai wa ƙananan yara kariya tare da kuɓutar da rayukansu daga faɗawa hatsari. UNICEF ta kuma yi kira da a ƙara samar da hanyoyin magance matsalolin da ke haddasa ɗumbin ƙananan yara barin muhallansu tare da sanya rayuwarsu cikin hatsari a yayin da suke shiga cikin tekun. Masu kallon mu, duka duka an muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin etan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.